'Yan uwa, an fasa kwai. Wallahi Bana Ibrahim ya fasa kwai. Amma kafin in kawo zancensa, babban ɗan gwagwarmayar mu cikin manya-manyan 'yan gwagwarmayar mu wanda suke fafutuka a nan Nijar sun yi fira ta live tare da bisa ambassador. To ya fasa kwai. Amma kafin mu je can, akwai wanda nake so in yi raddi a kansu. A nan zan yi raddi a kan mu 'yan fafutuka waɗanda suke fitowa a lokacin da aka naɗa wannan bawan Allah a matsayin ministan mai, Sahabi Umaru. Wasu ba su san dalilin cire Mustapha Barke daga saman daga kujerarsa ba. Hasali ma yanzu ai yana liƙe. To yanzu da muke tambayan ku, shekara nawa a Nijar aka yi ministan mai? Biyu aka yi, suka yi shekaru kusan 13 suna mulki. Wanne ne daga cikinsu ya kwatanta ɗan kaɗan na mukamin wannan bawan Allah da bai kai shekara 1 ba? Eh, a ƙasa ga shekara 1 na yayi wannan bincike har Nijar take ƙoƙarin samun incin kanta ta hanyar wannan hanyoyi. Yau ku saurari wancan aikin, wancan bayani da bawan Allah nan yayi, Bana Ibrahim, akan irin ta'asa da rashin mutuncin da ake shukawa a Soraz, ake shuka a Wabko, duk ko ta ko ina sun dama dama da harkar Nijar. Ma'aikatan Nijar a walakance, ma'aikaci Nigerian yana da post kusan ɗaya da na ɗan China. Ɗan China na ɗaukar miliyan 18, 19, 16 waɗansu, shi kuma yana da nawa? Miliyan 3. Ba wanda ya wuce miliyan 3 daga cikinsu albashi. To wata albashi ta hanyar albashin ma'aikata ka gani fa. To sauran abubuwan fa? Eh, cin amana da zalunci da ake wa Nijar tsawon shekaru, wanda ministan mai muka samu shekara 10 yana riƙe da wannan post, amma ya kasa tsayin daka ya nemo ko da ma'aikatansa inci, ballantana ballantana haƙƙin ƙasarsa. Shine kuke kira, kuke ganin maganganun da ake yi lokacin da aka naɗa shi sun dace a ce wannan maganganun da kuke ringa faɗa akan wannan bawan Allah. To gashi irin ƙoƙari da irin aikin da yayi na fitowa Nijar da incin. Domin Cani ai ba can yake ba, yana zaune ya san abin da yake faruwa. Ministan mai shine zai iya sanin duk irin zalunci da cin amana da ake yi. Har ya gano irin waɗannan abubuwa, aka wayi gari yau Nijar take da matakin na ɗaukorar waɗannan DJ DJ ke. To man da ake kwaran yawa ana tafiya Benin da shi, kai ka san irin cuta da zalunci da cin amana da ake yi a wannan wuri? Ba ku sani ba. Shekarun da aka yi ba ku sani ba. Amma wannan bawan Allah ya zo ya kawo irin tashi ƙoƙari da gudunmuwar shi da ilimin shi da basira da Allah ya bashi, kuma ya haɗiye zuciyarsa da irin abun da ake yi da waɗancan ministoci, domin kashe mu raba ake yi da su da 'yan Cana tsawon wannan shekaru. Amma shi ya ƙi, ya ce ƙasarsa yake so. To ku jinjina masa, ku sa ma rayuwarsa da ta iyalinsa albarka, domin ya yi abin da ya kamata ɗan ƙasa ya yi. Kuma Bana Ibrahim, muna godiya da irin wannan bayanai da ka fito ka fasa muna kwai fili da fili, ka tabbatar muna illar da ƙasar China take nan ga yi ma 'yan Nijar, dalilin da yasa aka kore su. Waɗansu suna nan suna magana an yi kaza, an yi kaza. Wallahi abubuwan yawa gare su. Cin amanar da 'yan China suke nan suna yi deje deje waɗannan. Kar ku ɗauka dan an ce ƙasar China idan kai corruption, kai ci amanar ƙasa, kai zalunci, za a kashe ka. To ai nan ba a China ba ne inda suke yi, shi yasa suke aikata. Yan ƙasar su ne ba za su yi ba. Kuma wannan dejan kaji dama tsohon azzalumi ne, aka ɗauko shi daga wata ƙasa aka kama shi. Domin gode wa Allah, ku sanya mu group tahiyar CNSP albarka, domin wannan mutanen mutane ne wanda suke ƙaunan Nijar, suke ƙaunan ci gaban ƙasar mu. Allah ya san rayuwarku albarka da ku da ta iyalanku. Ubangiji Allah ya sa kuna cikin bayu waɗanda za a ceta, za a yanta a cikin wannan wata mai albarka. Yadda kuke ƙoƙarin ceto ƙasar nan daga hannun azzalumai 'yan sari, to muna roƙon Ubangiji kuma Allah shi taimake ku ya ba ku tikiti na shiga aljannar Firdausi. Saboda mu ƙasar mu ita ce a gaban mu, shi yasa duk abin da kuka za mu yi magana, za mu magana akan ƙasar mu ne. Saboda mu ɗan Nijar ne, ba mu da wata ƙasa wadda ta wuce Nijar. Kullum duk abin da za ku yi a rayuwanku, ku dan yi wa shugabanninku adalci. Idan kuka sun zaɓo wani mutum sun ba shi dama, za ku yi fatan Ubangiji Allah ya sa wannan mutum ya zama alhairi wa ku wa ƙasar ku kawai. Saboda dukkan ku ƴan fafutukan nan da suka kalubalanci wannan Sahabi Umaru, idan da za a tarkato ku a baku makamai a wurin, wallahi duk 'yancin amana za ku zo. Kuma da ku je ku da ku surutu dukkan bincike rayuwarku, duk wanda ya samu wata dama, wallahi ƙarshe cikin corruption za a same shi, cikin cin amana ƙasa da zalunci za a same shi. Kuma wannan ma'aikata wanda suke aiki a Sonatrach, wallahi tallahi kun yi ƙoƙari, kun kai zarumai da kuka dage kuna neman haƙƙin ku har aka kai wannan rana. Cin amana wanda ya yi ciwo, wanda shi wannan deje deje kin na Soraz yayi akan adawar shi da yin sabuwar raffinerie mu ta Dosso.
Har yake kira ga su ma'aikatan 'yan Zandar ne su to su tashi su yi zanga-zanga su nuna ƙiyayyar su ga CNSP kada a yi sabuwar SORAZ. Wannan cikin cin amanar ƙasa wanda cikin ayyukan da ya aikata mu Nijar. Wanda da dama wannan mutanen namu da suke adawa da waɗanda suke goyon baya, shekara da shekaru ubannan ku ne suka yi mulki, amma ba su iya tsayin daka su nemo wa Nijar haƙƙinta da haƙƙin ƙasa ba. Sai dai ma hasali sun gama kai suna ta yin yadda suka ga dama da abun na ƙasa, saboda kar da ma duniya ta kada ma a gane. Ku ne wa shugabannin ku ne, jagororin ku, iyayen ku ne suka sanya hannu. Yau an wayi gari ana ce Benin ta mallaki raffinerie ta. Wannan cin amana ne. Man mu da ake kwaranyawa ana shigar da shi Benin, yanzu Benin ta yi raffinerie ta za ta tace mai, bata da matsalar mai. Ku duba ku gani, ku kalli wannan abun fa. Ubannan ku ne suka je suka ce wai man Niger da Niger da Benin duka guda ne, da Najeriya duka man suna, kowa ya abin da ya ga dama. Allah ya isan muna, kuma Allah ya sa CNSP ta yi nasarar dukkan lalata wannan manufofin naku.